An mayar da farashin fetur yadda yake a baya. Ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya, ta buƙaci a gaggauta janye ƙarin farashin man fetur a ƙasar. Ƙungiyar ta buƙaci Shugaba Bola Tinubu ya umarci Kamfanin Mai na Najeriya (NNPCL) ya gaggauta soke ƙarin farashin man da ya yi, wanda shi ne karo na biyu a cikin wata ɗaya, har zuwa lokacin da za a samu hukuncin kotu a kan ƙarar da aka shigar domin ƙalubalantar ƙarfin ikon kamfanin NNPCL game da ƙara farashin mai a ƙasar. A watan da ya gabata ƙungiyar SERAP ta shigar da ƙara inda take neman kotu ta tilastawa Shugaba Tinubu da kamfanin NNPCL mayar da farashin man fetur a yadda yake kafin ƙarin, da kuma neman a gudanar da bincike a kan almundahanar da ake zargin ana tafkawa a kamfanin NNPCL. Mataimakin Daraktan SERAP, Kolawole, ya ce sabon ƙarin farashin man fetur ɗin a daidai lokacin da ake gaban kotu domin tantance ƙarfin ikon masu alhakin ƙara farashin. Mataimakin Daraktan SERAP Kolawole ya ce sabon ƙarin farashin man fetur ɗin a daidai lokacin da ake gaban kotu domin tantance ƙarfin ikon masu alhakin ƙara farashin cin fuska ne ga tafarkin shari'a. SERAP ta buƙaci Shugaba Tinubu ya gaggauta bayar da umarnin dakatar da sabon farashin man har zuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci a game da ruɗanin da aka shiga na neman tantance wanda ke da ƙarfin ikon ƙara farashin mai a Najeriya.